أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Yawwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce kad haqiqa aflahal mu'minuna, mu'minai sun samu rabo. Alladheena hum, wanda su mu'minan, fi salatihim, a sallarsu, khashi'una, masu kankantar da kai ne gurin Allah, suna tsoro. Allah ya ce wallazina hum, wanda su mu'minai, anil lagawi, ga zancen banza, mu'urruna, mubujirta ne, ba sa waɗi. Allah ya ce wallazina hum, wanda su mu'minai, lizzakati, ga zakka, fa'iluna, masu badawa ne. Allah ya ce wallazina hum, wanda su mu'minai, li furujihim, ga gaban su, hafizuna, masu kiyaye shi ne daga haram, illa ala azwajihim, sai ga matansa na arme, aw ma malakatai manuhum, ko abin da hannunsu ya mallaka na kuyangi, fa innahum ghairu malumin, su ba abin zargi ba ne fi itiyanihin, daga zuwa gunsu.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce fa mani ga wanda ya nemo ra a zalika, bayan wannan matan na arme da kuyangi, kamar hudda mani da hannu, ya bar matan arme ya ki arme. Allah ya ce fa ulaika, waɗannan, humul aduna, su ne masu ƙetare iyakar Allah daga halal zuwa haram.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah ya ce wallazina hum, wanda su mu'minai, li amanatihim, ga amanoninsu, wa ahdihim, da alƙawalinsu tsakaninsu da Allah, kamar al'amarin sallah da wani, tara'una, masu kiyayewa.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Allah ya ce wallazina hum, wanda su mu'minai, ala salawatihim, a bisa sallolinsu, yuhafizuna, kiyayewa suke.
أولئك هم الوارثون.
Allah ya ce ulaika, wannan, humul warasuna, sun masu gajewa gidan aljanna.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allazina yarsuna al-firdausa, suke gajewa mafi daukakar aljanna, hum sufiya, cikin takalubun madawama.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce wa laqad haqiqan khalaqana linsana, mun halicci annabi Adam, min sulala, daga tatatta, min dinin, daga laka, suma ja'alnahu, sai muka sanya shi nudufa, ya zamanto zuriyar shi daga mani, fi qararan, cikin matabbaci, makinin, mai tsaro, ita ce mahaifa.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Allah ya ce sun
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce sama kalaka nan da fata, sannan muka halicci manin ya zamanto alƙa, gudan jini sandararre. Fa kalaqanal alqa, muka halicci jinin sandararre murga yawa. Allah ya ce sama an sha'ana kalqana kar, sannan muka halicci mutum wata halitta ta daban. Fa kalaqanal alqata murga, muka halicci gudan jini ya zama tsoka. Fa kanal mulqata kalaqanal mulqata izaman, muka halicci tsoka ta zamanto kashi. Fa kasaunal izama lahama, muka tuha ta kashin da nama. Suma an sha'anahu, muka halicci mutum kalkar akara, wata halitta daban da busa rai, ya zamanto namiji ko mace, musulmi ko kahuri. Ya je bata barakallahu, albarka ta tabbata ga Allah, a hasanul khaliqin, mafi kyawun masu kaddara halitta.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ya ce sama innakum, sannan ku ba da zalika, bayan wannan, lamayituna, masu mutuwa ne. Allah ya ce sama innakum, sannan ku, yawmal qiyamati, tashin kiyama, tuba a sona, za a tada gurin hisabi da jaza'i. Wa laqad khalaqna fawqakum, Allah ya ce mun yi halitta sama da ku saba a dara'iq, hanyoyi guda bakwai na tumrari, dan sama hanya ce ta mala'iku. Allah ya ce wa ma kunna, ba mu kazanto ba, anal kalki, ga halitta kalkashin sammai, gafili na marabkana, balantana ta faɗo musu. Ya ce wa anzalna to.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce wa anzalna, mun sabko, mina sama'i, daga sama, ma a ruwa, bai kararin, da gwargwadon isuwa. Fa asakannahu, muka zamanar da shi, fil lardi, cikin ƙasa. Wa inna mu ala zahabin bihi, bisa tahiya da ruwan, laqadirun, masu iko ne. Fa yamituna ma adawabihim adashan, sai su mutu da dabobin su na kishirwa.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce fa an sha'ana lakum, muka fara muku, bihi, da ruwan, jannatin, gararraki, min nakilin, daga dabino, wa anabin, da inibba, lakum fiha fawakihu, gare su a cikin ku, gare ku a cikin su kayan marmari, kasiratun, masu yawa. Wa min daga su ne takuluna, kuke ci, sai fan wa mace ta'a Cikin bazara da ɗari.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah ya ce wa an sha'ana shajaratan, mun fara halittar wata itaciya takardu da take huta min ɗoro sina'a, daga wurin dutsen ɗoro sina'a, tumbitu da take tsira biduhuni da mai, wasu bigin ta zaman torini lil akili na galomul masu cin abinci.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami, lalle na gare cikin dabobin yanka, shanu da tumaki da awaki, akwai la ibra, izina, bai kon lura. Allah ya ce na sake ku, muke shayar da ku mai mafi budu ne har daga abin da ke cikin cikunanta, walakum na gare ku fiya cikin ta manafi'u kasira, abin amfani masu yawa, wa min ha daga naman su ne takulu na kuke ci.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce wa alaiha, bisa raƙuma, wa alal fulki da jiragen ruwa, tuhmaluna ake ɗaukar ku.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan, haqiqa mun aiko annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa mutanen shi, fa qala, sai ya ce ya qaumi ibudullah, mutane na ku bauta wa Allah, malakum ba kuda min ilahin daga Allah gairuhu ba Allah ba. Yace afala tattaquna, wai ba ku tsoron Allah?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah ya ce faƙalar mala'u, sai jama'a suka faɗi, Allah zai na kafar wanda sun kahurta, min qaumihi daga mutanensu, ma haza, wannan bai zaman to illa basharun mislukum, mutum ne tamkar ku, yuridu yana nihi an ya tafarrala ya fifita alaikum ga kanku, ya zamanto abin bi ko ku bi shi. Walau sha Allahu, da Allah ya so kal abautawa kowa, la anzala mala'ikatan, da mala'iku da sauko bi zalika da wannan, la basharan ba mutum ba. Ma sami'ina bi haza, mu ji wannan magana da yake cewa Allah ɗaya ba shi Nuhu, ta magana tauhidi, fi aba'inal awwalin, a cikin mutanen mu na farko don da suka mutu ba wanda ya taba ce mana Allah ɗaya ne.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Suka ce in huwa, shi Nuhu ɗin nan, illa rajulun, sai mutum ne, bihi jinna iya da tabuwa, fatarabbasu, ku yi saurare da shi, hatta hin, har lokacin mutuwa.
قال رب انصرني بما كذبون.
A lokacin nan kala sai Nuhu ya ce rabbin surni, Allah taimaka nan a bisa makiyana kahurai, mai ma kazzabu na daban da suka karyata ne.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا وإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce fa auhayna, muka yi wahayi, ilaihi gare shi, anisa na ilfulka, ka kera jirgi ta ruwa. Allah ya ce bi ayunina, a makiyayel mu, wa wahayina, da aiken mu. Fa iza ja amruna, Allah ya ce in azabul mu ta zo ga kahurai, fara tanuru, tanderu zai kwarara, bilma'i da ruwa. Wannan alama ce ga annabi Nuhu. Fasuluk, ka sa fiha cikin jirgin ruwa, min kullu zawjaini, daga dukkan mace da namiji, na naman dawa da naman gida, ka ɗau biyu, isnaini guda biyu, wa ahalaka, ka ɗauki iyalinka, matarka da ɗiya, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda kalmar azaba ta yi rigage akan shi kahuri kamar Kan'ana, minhum daga cikin su. Wala tuqadibni, kalkaman magana, fil ladzina zalamu, ga wanda suka zalunci ke da kahurci, innahum mughraquna, su abin dire mai yawa.
فإذا استويت معك على الفلك، فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Wannan abin ba a gano ba kan shi ba. Allah ya ce wa izistawaita anta wa mamma aka, an ka zamna kai Nuhu da wanda ke tare da kai alal fulki ga jirgin, fa qul alhamdulillah, ce yabo ya tabbata na Allah ne, Allah zai najana, wanda ya tsayar da mu'minin qaumi zalimi, daga mutane azalimai da halaka su.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Ya ce wa kulka ce rabbi anzilni, Allah saukar da ni manzalan masabki mubaraka mai albarka, wa anta khairul manzilin, kai ne hiyayyen masu sabkarwa.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce inna fi zalika la ayat, a wannan akwai dalilai masu nuna girman kudura, wa in kunna, ko da mun zaman to mubtali na ababan jarrabawa ne tsakanin mutanen Nuhu da aiko annabi Nuhu zuwa gare su.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ya ce sun an sha'ana, sannan muka fara halitta, min ba'dihim, bayan halaka mutanen Nuhu, karnan wata jama'a akari na ta daban.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce fa arsalna fihim, sai muka aiko cikin su, rasulan manzo, minhum daga cikin su, shine Hudu. Na ubudullah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin, baku da wani abin bauta gairuhu ba Allah ba.
Ya ce afala tattaquna, wai ba ku tsoron Allah, fatuminuna, ku ba da gaskiya.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Allah ya ce wa qala mala'u, jama'a sun haɗe, min qaumihi, daga mutanen shi, allazina kafaru, wanda sun kahurta, wa kazzabu bi liqa'il akhirah, suka kareta da haɗuwar lahira, wa atarafnahum, mu ko muka ba su ni'ima, fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Suka ce ma haza, wannan mai wa'azin bai zaman to ba illa basharun mislukum, mutum ne kamar ku, ya kulu mimma takuluna, yana cin abin da kuke ci, minhu, daga shi, wa yashrabu, yana sha, mimma tashrabu, daga abin da kuke sha.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce wallahi mun rantse, la ina datum, in hul kuka ba basharan mutum, mislakum, tamkarku, ya ce innakum lakasirun, kenan kun taɓe.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Ya suka ce a idukum, ta kaka ke muku alƙawli, annakum idza mittum, wai in kun mutu, wa kuntum turaban, kun zamanto ƙasa, wa izaman, da ƙasusuwa, annakum mukhrajuna, wai ko abin hudawa ne daga kabari da rai.
هيهات هيهات لما توعدون.
Allah ya ce hayhata hayhata, yayi nisa yayi nisa, limatu aduna, ga abin da ake muku alƙawali na huta daga kaburbura, daga bakin kahurai sun yi gardamar tashin kiyama.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيي وما نحن بمبعوثين.
Suka ce in ita dai rayuwa wadda muka sani illa hayatu na duniya, rayuwar mu ce ta duniya kawai, na mutu mu mutu, wa na haya, mu rayu da rayuwar ɗiyanmu, wa ma nahnu bi mab'usin. Suka ce mu ba wani mai tada mu in mu mutu.
إن هو إلا رجل افترى على الله كاذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce in huwa, shi wannan dan aiken, illa rajulun, sai wani mutum ne, iftara ala Allah kaziba, ala Allah kaziban, ya huɗu ga magana ya dangana ta ga Allah, wa ma nahnu lahu bi mu'minin. Suka ce mu ba masu gaskata shi ba ne da maganar tashi bayan mutuwa.
قال رب انصرني بما كذبون.
A lokacin nan ya kosa ya ce rabbin surni, Allah taimaka mun, bima kazzabuna, da abin da suka kareta ni.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Kala, Allah ko ya ce mishi amma kalilin, ga kaɗan na zamani, la yasbuhunna, za su waye gari, nadimina, masu da dama bisa kahurci da karetarwa.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce fa a gaza su musaiha, sai tsawon mala'ika ta kama su, bil haqqi, da gaskiya, fa matu, suka mutu, faja'alnahum, muka maida su gusa'a, kamar tumbukuwa ciyayi na ruwa wanda yake kwasawa, fa dan halaka ta tabbata li qaumin zalimin, ga mutanen azzalimai.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Allah ya ce sama an sha'ana, sannan muka fara, min ba'dihim, bayan halakan su, qurunan, wata jama'a, akari na ta daban.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ya ce mata sabiqu min ummatin, bai rigaya daga al'umma, ajalaha, lokacin ta bai yayi bata ta mutu ko kuma ta ki mutuwa in yayi, wa ma yastakiruna, Allah ya ce ba sa jinkirtawa.
ثم أرسلنا رسلنا تتري كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ya ce sama arsalna, sannan muka aiko, rusuluna, manzannin mu, tattara, suna biya, in wannan annabin ya tahi wannan ya zo gurin. Allah ya ce kullama ja ummatan, ko da yaushe annabin ya zo wa wata al'umma, rasuluha, manzanta, kazzabuhu, su karyata manzan, fa atabana ba'arhum ba'ara, sai muka bi shashen su da shashe cikin hallaka, waje alnahu, muka mai da sa a hadisa, zance na hira bayan an ci abinci, fa bodan hallaka ta tabbata da qaumin la yu'minu, daga mutanen da ba su ba da gaskiya.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce sama arsalna Musa, sannan muka aiko Musa, wa akahu, da dan uwan shi Haruna, bi ayatina, da ayoyin mu, wasu da hujja, mubin, mabayaniya.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Allah ya ce ila fir'auna, zuwa fir'auna, wa mala'ihi, da mutanen shi, fas takabaru, suka yi girman kai daga imani da ita, wa kanu, suka zamanto kaman wasu mutane, alina, masu girman kai, masu rinjaye bisa banu Isra'ila da zalunci.
وقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
A lokacin nan faƙalo, ƙibdawa suka ce anuminu, ta kaka za mu gaskata, li basharai ne, ga mutum biyu, Musa da Haruna, misalina, tamkalmu, wa qaumuhum lana abidin, ga mutanen su mu suke wa bauta, aiki na wahala kamar gina, kamar haskare, kamar yin gini, duk su suke yi, kaka za mu bi su?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ya ce faka zabuhuma, suka karyata Musa da Haruna, fakanu, sai kibda suka zamanto minal muhlikin, daga abin halakawa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah ya ce wala qadata na Musa kitaba, haƙiƙa mun bai Annabi Musa littahi at-taura, la'allahum, ko su banu Isra'ila, ya hataruna, za su shiri da ita daga bata.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما.
Allah ya ce wa ja'alna ibn Maryama, mun sa annabi Isa wa ummuhu da uwarshi Maryama aya, aya guda, ba a ce aya biyu ba, dan ayal a gare su ɗaya ce, ita ce aihuwar shi babu uba. Wa awainahuma, muka taro da su ila rabuwa, zuwa wani tudu maɗaukaki, shine Baitul Muqaddas ko Dimashqa ko Falastin, za ta kararar ma abociyar matabbaci kuma da irin ruwa mai gudana a bisa huskar kasa.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Aka ce ya ayyuhar rusul, ko manzanni, kulu ku ci min ɗayi bati daga halali, wa amalu salihan, ku aikata aiki managarci, farilla da nafila, inni bima ta'maluna, Allah ya ce ni ga abin da kuke aikata alimun, masani ne.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa anna hadhihi, wannan da na nuna muku ayar wannan ta musulunci, ummatukum, addinin ku ne, ummatan wahida, addini ɗaya. Allah ko ya ce wa ana rabbukum, ni ko ubangijin ku, fattaquni, ku ji tsoro na.
وتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce fataqaddawu amrahum, sai mutane suka rarraba addini, yan kaza yan kaza, bainahum, tsakankanin su, zubura, jama'a jama'a, kowa yana zargin wancan. Kullu hizbin, kowace jama'a, bima ladaihim, da abin da ke wurin su, farihuna, masu farin ciki ne, suna ga yahi wancan.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ya ce fazarhum, bar su dai, fi gamratihim, cikin magagin su na bata, hatta hin, har lokacin da za a kama su gurin mutuwa.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Allah ya ce a ya hasibuna, tamata suke, annama namudduhum bihi, abin da muke ba su, min malin, daga dukiya, wa banina, da diya a duniya, nusari ulahum, gaugawa ce muke musu, fil khaira, cikin alheru. Allah ya ce la, a ba tarin kuɗi da dukiya ba ne alheri, bal bar la shu'uruna, wanda ba su imani ba su san zalika wannan ba, istidrajan lahum, ta lalace ake musu.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Allah ya ce innal ladzina hum, wanda su, min kashiyati rabbihim, daga tsoron Allah, mushfiquna, masu rigici ne daga azaba.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Allah ya ce waladzina hum, wanda su masu tsoron Allah, bi ayati rabbihim, da ayoyin Allah Qur'ani, yu'minuna, gaskatawa suke.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Allah ya ce masu tsoron Allah, waladzina hum, wanda su ne, bi rabbihim, da tauhidin Allah, la yushrikuna, ba su tara bautar shi da komi.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allah ya ce waladzina yutawna, wanda suke ba da wal ma atau, abin da aka ba su, qulubuhum wajilatun, sun yi sadaka zuciyarsu ma wai tsoro take kal ake karfa sadakar tasu, annahum, cewa su, ila rabbihim, ga ubangijin su, raji'un, masu komawa ne.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan, yusari'una, suna gaugawa rige tsakaninsu da alfil ayrati, cikin alheri, wa hum laha sabiqun, su gare ta murgaya ne, fi ilmin lahi, cikin sanin Allah.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce la nukallifu nafsa, ban mu kallafa wa rai illa wusa a sai abin da za ta iya, wanda bai iya sallah a tsaye yayi a zamne, wanda kuma bai ya iya alwala yayi taimama, wanda bai iya ba azumi ya ci abinci ya rama ko kuma ya ciyar. Allah ya ce wala daina kitabun, muna da littafi, yandiqu bil haqqi, mai magana da gaskiya ga abin da ka aikata ko za ka aikata, lauhul mahfuz. Allah ya ce wahum su la yuzlamuna, ba a zaluncin tarikai da ƙara lehi ko rage lada.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك.
Allah ya ce balbar qulubuhum, zukatan kahurai, fi gamratan, tana cikin magagi, min haza, daga Qur'an nan, wala hum a'malun min dun zalik. Allah ya ce kahurai suna da wani aiki ba irin wannan ba na cikin Alqur'ani, an gane ko? To.
هم لها عاملون.
Allah ya ce hum laha, su ga wannan aiki, amiluna, masu aiki ne, fa yu'azzibuna alaiha, a musu azaba akanta.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Allah ya ce hatta idza akadna mutarfihim, sai lokacin da muka kama mawadatan su shugabanni, bil azabi, da azabar yaƙi, idahum, sai ga maka su, yaji aruna, suna ƙaraje, yuqalu lahum, a ce musu.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Yace la taj'aru yawma, kal ku yi kuka a yau, innakum minna, ku daga azabar mu, la tunsaruna, babu mai hanawa a muku.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Allah ya ce karkana tayati, ya kasance ayoyina na Alqur'ani, tutula alaikum, ana karanta muku, fa kuntum, sai kuka zamanto, ala aqabikum, ga diga diggan ku, tanki suna, kuna warwarewa, kahkara, da baya da baya.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Ya ce mustakbirin, kuna masu girman kai, bihi, da maganar Allah ta Alqur'ani. Allah ya ce samiran, kuna hirar dare, tuhjaruna, kuna kauracewa daga maganar Allah.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم
Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, wai ba su fahimci magana ta Allah ne cikin Alqur'ani ba? Am ja'ahum, ko ya zo gare su ne ma lam ya'ti aba'ahumul awwalina, abin da bai zo wa uwayensu na farko ba.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Allah ya ce alam ya'rifu rasulahum, ko manzan Allah ne ba su sani ba, ba su san halin shi ba, fahum lahu munkiruna, shine suke jahilta, saboda haka ba su yarda ba.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce am yaquluna bihi jinna, ko suna cewa annabin yana da wata taboli iska ne? Allah ya ce bal a'a, ja'ahum bil haqqi, da gaskiya zo Alqur'ani, wa akatsaruhum, mafi yawan su kullu haqqi, gaskiya, karihuna, masu ki ne.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ya ce walau ittaba al haqqu, da Qur'ani ya bi ahwa'ahum, san zuciyar kahurai, Allah ya ce la fasadata samawati wal ardu, da ƙasa da sama ta ɓaci, wa man fihin, da abin da ke cikin su, bal atainahum bi zikrihim. Allah ya ce mun zo musu da ambatan alheri a gare su, shine Alqur'ani, fa hum an zikrihim, su ga ambatan Alqur'anin na alheri da ake musu, mu'ruru na mubulta ne.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah ya ce am tasaluhum karajan, ko kana tambayar su ne wata lada karatun da kake yi? Ya ce to bar su, fakaraju rabbika, ladan Allah kai yirtahi wadda za su baka, wa huwa khairur raziqin, Allah shine hiyayye masu ba da arziki.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa innaka, kai annabi, la tad'uhum, kana kiran su ne, ila siratan, zuwa tafarki, mustaqimin, madaidaici, addinin musulunci.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah ya ce wa innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da ranar ƙarshe, lanakibuna, masu karkata ne, an sirat, su bar hanyar daidai.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce walau rahimnahum, da mun ji kansu, wa kashabna, muka yaye, ma bihim, abin da ke tare da su, min durrin, daga yunwa da ta samu 'yan Makka shekara 7. Allah ya ce lalaju, da sun zarce, fi ɗughyanihim, cikin shishigin su na kahurci, ya amahuna, suna dimuwa.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah ya ce wala qad akaznahum, haqiqa mun kama kahurai, bil azabi, da yunwa, famastakanu, ba su kankantar da kai ba, li rabbihim, ga Allah, wa ma yatararrauna, ba su kwaɗai ba ga Allah da roƙo, balantana a yaye.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Allah ya ce kahuran Makka suna nan bisa kahurci da Alkur'ani, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin, sai da muka buɗe musu ƙofa mai azaba, shadidin, mai tsanani, ita ce ranar yaƙin Badar da hannun mala'iku, idza hum fihi, sai ga maka su a cikin ta, mublisuna, masu ebe kamna daga dukkan alheri.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine wanda ansha'a sam'a, ya halitta ji, wal absara, da idanuwa, al af'ida, da zukata, kalilan, kaɗan ne, ma tashkuruna, abin da kuke godiya.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allah ya ce wa huwa allazi zara'akum, shine ya fara halittar ku, fil ardi, cikin ƙasa, wa ilaihi tuhsharuna, ga Allah ne ake tare da ku in kiyama ta tashi.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine wanda yuhyi, ke rayawa da busa rai a cikin tsoka, wa yumitu, shi ke kashewa, wala hu ikhtilaful layli wan nahar, na ga Allah sabanin dare da rana, da baki da huri, zuwa da zawa, da raguwa da karuwa. Allah ya ce afala taqiluna, wai bakku hankaltan me yin wannan shine Allah?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Allah ya ce bal, bari, qalu, kahurai sun haɗe, misal ma qalal awwaluna, kamar yadda kahuran farko suka haɗe.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Allah ya ce qalu, kahuran farko suka ce ayin na ayi zamin na mitina wa kunna turaban, an mun mutu mun zaman to ƙasa, wa izaman, da kasusuwa, ayin na lama ba uso ne, yanzu mu abin tadawa ne?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ce laqad idna, an muna alƙawali, na hannu mu wa aba'una, da uwayenmu, haza, wannan magana ta tashi bayan mutuwa, min qabl, tun gabanin wannan. Suka ce in haza, wannan magana ta in an mutu a sha tashi, illa asadirul awwalin, sai tatsanu ne na mutanen farko.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce kul, gaya musu, limanil lardu, ƙasa ta wace ce, wa man fiha, da wanda ke cikin ta na halitta, in kuntum ta'lamuna khaliqaha wa malikaha, an kun san mahaliccinta mamallakinta wane ne?
سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Allah ya ce sayaquluna lillah, a sannu zaka je sun ce maka ai na Allah ne. Kul, gaya musu, afala tazakkaruna, yo kuma baku gargaduwa ku ba da gaskiya da Allah?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Allah ya ce kul, gaya musu, man rabbus samawati sab'i, wa ke ubangijin sama bakwai, wa rabbul arshil azim, wa ke ubangijin al'arshi mai girma?
سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Ya ce sayaquluna lillah, a sannan zaka ji sun ce maka duk na Allah ne. Kul ga ya musu afala tattaquna, yau kuma ba ku jin tsoron Allah ku ba da gaskiya, shine mai horarwa mai maidawa.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce kul ga yawa kahurai man bi yadihi malakutu kulli shay'in, wake ga hannun shi mulkin komi, wa huwa yujiru wa la yujar, shi yake tserarwa ba a tserarwa, alaihi a gare shi, ya hami wa la yuhma, ya kiyaye ba a kiyaye shi, in kuntum ta'lamun, in kun zamanto kun san wannan.
سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Allah ya ce sayaquluna lillah, zaka ji sun ce maka dukan Allah ne. Allah ya ce to kul ga ya musu fa ne ta kaka kuma to Haruna ake yaudarar ku a juyar da ku daga gaskiya bautar Allah zuwa bautar wani ba Allah ba.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce balbara atainahum, mun zo wa kahurai bil haqqi da magana ta gaskiya Qur'ani, wa innahum lakazibuna. Allah ya ce wallahi ƙarya suke, sun san Qur'ani gaskiya ne.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Allah ya ce mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, babu wani Allah tare da Allah. Idan da akwai wani Allah tare da shi la zahaba kulli ilahin, da dukkan wani Allah ya ware bi ma kalaka da abin da ya halitta, wala ala ba'ruhum ala ba'arin, da wasu sun yi rinjaye bisa juna dan al'adar sarauta ce a duniya. Subhanallah, tsarkin zati ga Allah, ba shi abokin tarayya, shine mahalicci kuma shine abin bauta, amma ya sifi ga abin da suke wasafa tare da shi.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Ya ce alimul gaibi, Allah masanin abin da yake ya fake, wa shahada na mabayyane, fata ala ya ɗaukaka, amma ya shirku na abin da suke tara bauta da shi.
قل ربي إما تريني ما يوعدون.
Ya ce kulga ya masa rabbi Allah in ma turiya ni ko ka nushe ni ma yu aduna, abin da ake wa kahurai alƙawali na azaba, Allah ya nuna mishi a gurin yaƙin Badar an kashe kahuran, annabi yana gani.
ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Ya ce to rabbi Allah fala ta ja'alni kalkasa na fil qaumi zalimin, cikin mutane azalamai, fi uhlaka bi ihlakihim, balantana an halaka in sun halaka.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Allah ya ce wa inna mu ala an nuri ya kamu nuna maka mana iduhum abin da muke musu alƙawali na azaba la qadirun, masu iko ne.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Ya ce idfa abillati hiya ahsanu, ka ije da wadda take mafi kyau da ɗabi'a mai kyau, ka ije sai a mara kyau. Nahnu a'lamu, mu ne masana bima yasifuna, da abin da suke wasafawa na ƙaryatawa.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ya ce wa kulka ce rabbi Allah a'udhu, ina neman tsari, a tasimu ina kiyayewa, bika da kai, min hamazatin shayaɗi ne daga ɓannatawar iblisai.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Ya ce wa a'udhu bika, ina neman tsari da kai rabbi Allah an yi hararu na kala iblisai su zo min cikin al'amarin addini.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Ya ce hatta har dai idza jaa ahadahumul maut, lokacin mutuwa ta zo wa ɗayan kahurai, ya ga mazamnin shi na wuta da mazamnin shi na aljanna da yayi imani, kala sai ya ce rabbirji'un, Allah mai dani duniya.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
Ya ce la'aliya ko ni a amal salihan, na aikata aiki managarci in shaida babu Allah sai Allah, fi ma tarakato, cikin abin da na tozartar na kwanukan rayuwa ta. Kalla, Allah ya ce a'a, larju a ba mu koma, innaha ita wannan kalma ta rabbir ji'uni kalimatun kalma ce, huwa shi kahuri qailuha ya hude ta ne bata da amfani. Wa min wara'ihim, gaban kahurai akwai barzakun shamaki ila amal yabu a suna har ranar za a tada su ba za su komo ba duniya.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa iza nufika fi suru, an yi busa cikin ƙaho, busar ƙaho na farko, Allah ya ce fala an saba bainahum, babu dangantaka tsakanin talikai yau mu izin nan, wala ya tasaalun, ba sa ma tambayar kowa, sai mutum ya shiga aljanna kan ya nemi uwa da uba.
ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce fa man saqullaba mawazinahu, wanda kayan awon shi kan nauna bil hasanati da lada, Allah ya ce fa ulaika waɗannan humul muflihun, su ne marabauta.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah ya ce wa man kafata mawazinuhu, wanda kayan awon shi suka naunaya bi sayyi'ati da zinufai, fa ulaika waɗannan allazina khasiru anfusahum, su suka tabar da kansu, fi jahannama a wuta, kaliduna madawama.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Allah ya ce talfa wujuhahum nar, wuta tana ƙona huskokin su, wahum fiya su a cikin wata kalihuna, an kware dimbarin bakin su sama da na ƙasa, haƙura a waje.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم وكنتم بها تكذبون.
Allah ya ce masa alam takuna ayati, bai zamanto Qur'ani na ba, tutula alaikum, ana karanta muku, ana ba ku tsoro, fa kuntum biha, kuka zamanto da ayar Qur'ani, tukazzibuna, kuna karyatawa.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Kalu suka ce rabbana, ubangijin mu, galabat alaina shiqiwatuna, tsiyar mu ce ta rinjaye mu, wa kunna qauman, muka zama ta mutane rali na batattu.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Suna ce rabbana, Allah, akhrijna, hudda mu, minha, daga cikin wuta, fa in udna, in mun koma sabawa maganar ka, fa inna zalimuna, mu ne azalimai.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Allah zai gaya musu da harshen mala'iku bayan an yi zaman duniya sau biyu suna cikin wuta. Allah ya ce iksa'u fiha, ku yi nisa cikin wuta, azilla, kaskantattu, wala tukallimuna, kar ku ƙara mun zance.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Ya ce innahu, al'amarin da sha'anin, kana ya zamanto fariqun, wata jama'a, min ibadi, daga bayina muhajirai, ya na suna faɗi cikin addu'a rabbana, ubangijin mu, amanna, mun ba da gaskiya, faghfir lana, gafarta mana, warhamna, ka mana jin kai, wa anta khairur rahimin, kai ne hiyayyen mafi jin kan masu jin kai.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Allah ya ce fattakatumuhum, kuka riƙe masu roƙon Allah suna addu'a su kuriyan abin izgili da su, hatta an saukum zikiri, har suka mantar da ku ambatona, an ana ambatan Allah ku ba ku ambatan Allah, wa kuntum minhum, kun zamanto daga su, tarhakuna, dariya ma kuke.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce inni jazaituhum al-yawma, yau ne na sakauta musu da ni'ima da waman ma bima sabaru, da abin da suka yi haƙuri na izgili da ku, annahum humul faizuna, su su ne marabauta.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Qala ta'ala lahum lisan malikin, Allah zai faɗi musu da harshen mala'ika al-maliku kam labistum fil ard, wai nawa ne kuka zauna cikin ƙasa a duniya da zaman kaburra a da sinina, ƙididdiga shekaru.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
A lokacin nan kalo sai suka ce labisna, mun zamna ne, yawman, wuni guda, au ba'ara yawman, ko rabin wuni, fi zalika, cikin wannan, sun takaita, sun ga girman abin da ke gaban su. Allah ya ce to fasa al'adi ne, ku tambayi masu kilga na mala'iku, su san kwanan ku nawa.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
A lokacin nan kala ta'ala lahum, Allah zai gaya wa kahurai da harshen mala'ika maliku mai tsaron wuta, illa bistum, in kun zamna ma a lahir a duniya, illa qalilan, zaman kaɗan ne, lawan nakum kuntum ta'lamun, da ku kun zamanto gwargwadon zaman da za ku yi a cikin kabari da zaman ku na cikin wuta kun san nawa ne, da kun san zaman ku na duniya kaɗan ne.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce a fasimtum, tamata ma kuke, annama khalaqnakum abasan, mun halice ku ne dan wargi lali hikima, wa annakum ilaina, cewa ku gare mu, la turja'una, ba za a maido ku ba.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Ya ce fata alallahu, Allah ya ɗaukaka, almalikul haq, sarki na gaskiya, anil babasa, Allah bai ya wasa, la ilaha, ba wani Allah abun bauta da gaskiya, illa huwa, sai shi, rabbul arshi, ubangijin gadon sarauta, alkarim, mai girma.
ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Ya ce wa man yad'u ma Allah ilahan akar, wanda ya bauta tare da Allah wani gumki na daban, la burhana lahu bihi, ba shi da wata hujja tare da wannan, fa inna ma hisabuhu, sakamakon shi, inda rabbi, gurin Allah, innahu, shi al'amarin da sha'anin, la yuflihul kafirun, kahure ba su samu rabo.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Ya ce wa kulka ce rabbi gifir, Allah ya gafara, wa raham, kai jin kai, wa anta khairur rahimin, kai ne hiyayyen masu jin kai.
سورة النور مدنية وهي 62 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce suratu nanzalnaha, sura ce mun sabko ta, wa fararnaha. Allah ya ce mun farar tas da mafi yawan abin da ke cikinta, wa anzalna fiha ayatin, mun sabko a cikinta ayoyi, bayyanatin, mabayyana, la'allakum, haqiqa ku, tazakkaruna, za ku galgado.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah ya ce azaniyatu, budurwa mai zina, wa zani, da namiji mai zina wanda bai yi ba arme. Allah yana cewa fajlidu kulla wahidin, ku bulala kowane ɗaya, minhuma, daga cikin su, mi'ata jalda, bulala 100. Allah ya ce wala ta'khuzkum bihima ra'afatun, kat tausayi ya kama ku tare da su, fi dinillahi, cikin hukuncin Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, an kun zamanto kuna imani da Allah da ranar ƙarshe.
Wala yashhad azabahuma, ya zaiki lokacin da ake musu azaba, da'ifatun wajen mutum jama'a, minal mu'mini, daga mu'minai, karamcin su mutum uku daidai adadin.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah ya ce azani, namiji mai zina, la yanki bayya arme illa zaniyatan, sai mazinaciya yar uwarshi, aw mushrikatan, ko wadda take tsahi. Wa zaniyatu, wadda take mazinaciya kwa, la yanki ba mai armanta illa zanin, sai mazinacin dan uwanta, aw mushrik, ko mai tsahi. Wa hurima zalika, an haramta arman mai zina in bata mutu ba, alal mu'mini, daga masu imani.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa allazina yarmuna al-muhsanatu, wanda suke jihol katangaggu kamammun mata, bizina, suna cewa sun yi zina, sun malam ya tubi arba'atin shuhada'a, idan ba su zo da shaidu guda huɗu ba a bisa zinal, Allah ya ce fajliduhum, ku bulala su, 80 jalda, bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan, kalku amshi shaidar kowa abadan, hal abada. Wa ulaika, wannan, inda la humul fasiqun, gurin Allah su ne fasikai.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba masu maganar zinar ƙarya, min ba'da zalika, bayan wannan, wa aslahu, suka inganta aiki, fa inna Allah gafurun, Allah mai musu gafara ne, rahimu, mai jin kai.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, wanda suke jihol matansa na arme cewa zina kike, ba su gaba zinal, wala yakun lahum shuhada'u, ba su da shaida a bisa maganar zina, illa anfusuhum, sai su da kansu kawai suke faɗi. Allah ya ce fa shahadatu ahadihim, shaida ɗayan su, arba'u shahadatin, shaidawa huɗu zai yi da rantsuwa, billahi, da Allah, innahu lamina sadiqin, shi yana da gaskiya cikin abin da ya jeheta da maganar zina ya gani.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Ya ce wal kamisatu, rantsuwar shi ta biyar, Allah anatullahi, la'antar Allah ta tabbata alaihi akan shi, in kana min al-kazimin, in ya zamanto daga cikin masu ƙarya.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Allah ya ce wa darau an hal azaba, ana kare azaba daga wadda take ta haddi na zina ga wannan mata ita ma, an ta shahada arba'a shahadatin, ta rantse rantsuwa huɗu, billahi, da Allah, innahu, shi mijin nata, lamin alkazibin, iya cikin masu ƙarya cikin abin da ya je heta da shi na zina, ita ba ta yi ba.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Allah ya ce wal kamisa, rantsuwar ta biyar, an gariba Allahu alaiha, Allah ya mata hushi na azaba, in kana, in mijin ya zamanto min sadiqin, iya cikin masu gaskiya, fi zalika, cikin wannan.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan fadlan Allah ba gare ku, rahmatuhu, da jin kanshi da suturcewa. Ya ce wa anna Allah tawwabun, ba dan Allah mai karɓar tuba ba ne, hakimu, mai ingancin hukunci.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladzina ja'u bil ifki, wanda suka zo da maganar ƙarya mafi muni ga mace mai tsarki kamar Aisha uwar muminai. Allah ya ce usbatun, wata jama'a ce, minkum, daga cikin ku. Allah ya ce la tahsibuhu, kar ku tamaci wannan magana da kuka faɗi wa Aisha, sharran lakum, sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, alheri ne, ya ajrukum Allahu bihi, Allah zai ba ku lada saboda bakin cikin da kuke yi an wa mace mai tsarki sharri kamar matar annabi wannan. Allah ya ce li kulli mri'in, na ga kowane mutum mai wannan magana, maktasaba, abin da ya tsururta, min zini, min al zini, wallazi tawalla kibrahu minhu, wanda ya ɗauki girman kan magana daga cikin wannan ya kutsa yana faɗi, shine Abdullahi ibn Ubay, lahu azabun azim, iya da azaba mai girma.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنين والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce laula mi ya hana in sami'tumuhu, lokacin da kuka ji wannan ƙarya, zannal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minan maza da mu'minai su tammata, bi anfusihim, ga kansu, kairan, alheri, qalu, sai su ce hadha ifkun mubin, wannan ai ƙarya ce mubayyaniya.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce laula ja'u, me yasa ba su zo ba, alaihi, bisa maganar wannan, bi arba'ati shuhada, da shaidu guda huɗu? Fa illam yatu bi shuhada, idan ba su zo da shaida ba, fa ulaika, wannan, inda lahi, gurin Allah, humul kazibuna, su ne makaryata.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan fadlar Allah ba gare ku, rahmatuhu da jin kanshi, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, lamassakum, da ta kama ku, fi ma afartum, cikin abin da kuka kwarara, fihi, a cikin wannan magana, azabun azim, azaba mai girma, fil akhirati, a lahira.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah ya ce iz talqunahu, lokacin da kuke jefa magana, bi alsinatikum, da harissan ku, wancin ya gaya wa wancan, wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗi da bakin ku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ku da sani an yi shi, wa tahsibunahu hayyinan, kuna tamaha abu ne mai sauƙi bazzanihi, wa huwa inda Allah azim, shi ko gurin Allah abu ne mai girma.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah ya ce walaula, mi ya hana, in sami'tumuhu, lokacin da kuka ji wannan magana marar daɗi, qultum, ku ce, ma yakunu lana, bai kamace mu ba, an na takallama, mai magana, bi haza, da wannan magana da aka wa Aisha ta ƙarya, subhanak, mamaki, haza buhtanun, wannan ƙarya ce, azimu, mai girma.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya'izukumullahu, Allah galgadi yake muku, yanhakum, yana hanawa, an ta'udu, kar ku koma, limislihi, ga wannan ƙarya kamar haka, abadan, hal abada, in kuntum mu'minina, in kun zamanto mu'mine, tatta'izuna, kuna galgaduwa, bizalika, da wannan.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa bayyana Allahu lakumul ayat, Allah na bayyana muku ayoyi cikin horo da sani, wallahu alimun, Allah masani da abin da ke horo ya hana, hakimu, mai ingancin hukunci.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna, wanda suke so, an tashi alfahisha, maganar banza ta ɗaiɗaita, fil ladzina amanu, cikin masu imani, ana dangana mai magana mai muni ga masu daraja, masu son haka, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira, wallahu ya'lamu, Allah ya san wannan ba gaskiya ba ne, wa antum la ta'lamuna, ku ne ba ku sani.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Ya ce walaula fadlullah, ba dan fadlan Allah ba, alaikum, gare ku, ayyuhal usba, ku wannan jama'a, wa rahmatuhu, da jin kai, wa anna Allah ra'ufur rahim, ba dan Allah mai jin kai ba ne bi rahama, la ajalakum, da ya muku gaugawa, bil uqubati, da uku.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله واسع والله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyi na iblis. Wa man yattabi khutuwati shaytani, wanda yake bin hanyar shaytan, fa innahu, shi mai bin, ya'muru bil fahsha, yana horo ne da alfasha, abu mai muni, wal munkari, da aikin asha. Walaula fadlullahi alaikum, ba dan fadlan Allah ba, wa rahmatuhu, da jin kanshi, ma zakka minkum, bai ya tsarkaka daga cikin ku, min ahadin, daga wani ɗaya, abadan, hal abada. Walakin Allah, amma Allah, yuzakki, shi ke tsarkake man yasha, wanda yake so daga zunubi ya karɓi tuba. Wallahu sami'un, Allah mai ji ga abin da kuka faɗi, alimun, masani, bima qasadtum, da abin da kuka nuwa.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce wala ya'tali, kar su yi rantsuwa, ulul fadli, masu farala daga cikin arziki cikin sahabbai, minkum, daga cikin ku, wasi'a, da yalwa, an yutu, su ki ba da abinci ga ulul qurba, ma'abuta kusaci, wal miskin, masakin, da miskinai, wal muhajirin, da muhajirai, fi sabilillah, dan tai da addinin Allah. Allah yake cewa wal ya'fu, su rangwame, wal yasfahu, su kau da kai. Ala tuhibbuna, wai ba kwa so, an yaghfira Allahu lakum, Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladzina yarmuna al-muhsanatu, wanda suke jihwal kamammun mata da maganar zina, alhali matan ba sa zinar, alghafilati, marabkana, wanda ba su ma tuna ta, almuminatu, masu imani da Allah da annabi, masu musu ƙaryar zina, lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah an ce su a duniya da lahira, wa lahum azabun azim, suna da azaba mai girma.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, rannan ne harsunan su ke musu shaida, wa aidihim, hannuwa su yi shaida, wa arjuluhum, da ƙahuwa, bima kanu, da abin da suka zamanto, ya'maluna, suna aikatawa.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون
Allah ya ce yawma izin rannan yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, Allah ke cika musu sakamakon su na gaskiya, wa ya'lamu rannan sa sani anna Allahu huwal haqq, Allah ne gaskiya al-mubin mabayyaniya.
الخبيثات للخبيثين.
Allah ya ce alkabisatu munanan magana da munanan kalmomi lil kabisina na miyagun maza ne masu aiki na sabo.
والخبيثون للخبيثات.
Allah ya ce wal kabisuna miyagun maza da lil kabisata na miyagun mata ne wanda suke aikin sabo.
والطيبات للطيبين.
Allah ya ce waɗayyibatu tsarkakakkun mata da tsarkakakkun kalmomi ɗayibi na tsarkakakkun maza ne daga cikin mutane.
والطيبون للطيبات.
Allah ya ce waɗayyibu na tsarkakakkun maza su ma liɗayyibatu suke da tsarkakakkun kalmomi da tsarkakakkun mata.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Allah ya ce ula'ika wannan tsarkakakkun mutanen kirki kamar Aisha da Safwanu mubarra'una kubatattu ne mimma yaqulun da abin da miyagun mata da miyagun maza suke hudi na maganar banza.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce lahum magafiratun sun samu magafara wa rizqun da arziki karimu mai girma fil jannati cikin aljanna.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku wanda kuka ba da gaskiya la tadkhulu buyutan kal ku shiga ɗakuna gairu buyutikum ba naku ba hatta tastanisu sai kun nemi izini wa tusallimu kun yi sallama ala ahliha ga masu gidan. In ɗaya ne sai ya ce assalamu alaikum a adkhulu kama warada fil hadis. Allah ya ce zalikum khairul lakum, shi yayi alheri wannan kal ku shiga gidan mutane ba sallama babu uzuni la'allakum tazakkaruna haqiqa ku za ku galgadu fa ta'lamuna bihi ku yi sani da wannan. Allah ya hana shiga gida sai an yi sallama, in kai sallama sai mai gidan ya ce ka shigo ka shigo.
قوله وقد افتخرت عائشة بأشياء.
Ya ce Aisha ta yi alfahari da wasu abubuwa.
منها أن جبريل عليه السلام.
Yana daga cikinsu Jibrilu Allah yarda da shi.
أتى بصورتها في صرفة حرير.
Ya zo da surar Aisha a cikin abdiga ta alhariri.
نعم، وقال هذه زوجتك.
Ya nuna wa annabi ya ce wannan hoton matarka ne.
نعم، ويروى أنه أتى بصورتها في راحته.
An ce kuma ya taɓa zawa ma da hotonta a jikin hannun shi.
نعم، ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم.
To.
ومنها.
Yana daga ciki.
نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi mai tsira da amincin Allah.
لم يتزوج بكرا غيرها.
Bai armi ba wata budurwa, ita kaɗai ce budurwa, duk sauran zauru ne.
وقبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجرها.
Kuma an ɗauki ran manzon Allah a cikin ɗakinta.
وفي يومها.
A kwananta.
نعم، ودفن في بيتها.
Kuma aka binne shi a ɗakinta.
وكان نزول الوحي عليه وهي معه في اللحاف.
Ya ce wahayi yana zawa tare da annabi, Aisha tana nan a cikin mayahi.
ونزلت براءتها من السماء.
Ya ce cewa ba ta laihi Allah ya aiko a wani.
وأنها ابنة الصديق.
Kuma ɗiyar Abubakar Saddiƙu ce.
خليفة رسول.
Wanda shine halifa na farko daga manzon Allah.
وخلقت طيبة.
An halicce ta tsarkakakka.
ووعدت مغفرة.
Kuma an mata alƙawalin rahama.
ورزقا.
Da arziki mai girma.
وفي القرطبي. نعم، قال بعض أهل التحقيق.
Malamai masu sanin hakika sun ce.
إن يوسف عليه الصلاة والسلام.
Annabi Yusuf Allah yarda da shi.
رمي بالفاحشة.
Lokacin da aka jehe shi da maganar alfasha.
برأه الله على لسان صبي.
Allah ya ce Yusuf bai yi ba a bisa harshen yaro a cikin zanen goyo.
وإن مريم لما رميت بالفحشاء.
Ita ko Maryamu lokacin da aka jehe ta da maganar ƙarya aka ce mata ta yi zina.
نعم، برأها الله على لسان ولدها عيسى.
Allah sai ya kuɓutar da ita a bisa harshen ɗanta Isa, Allah ya yarda da shi.
إن عائشة لما رميت بالفاحشة.
Amma Aisha lokacin da aka jehe ta da wannan magana.
برأها الله بالقول.
Allah sai ya kuɓutar da ita da faɗarsa.
نعم، فما رضي لها براءة صبي.
Bai yarda ba wani yaro jinjiri ya yi shaida.
ولا نبي.
Ko wani ba annabi.
حتى برأها الله بكلامه.
Sai Allah ya kuɓutar da ita da zancen shi.
من القذف.
Daga ƙaryar da aka yi.
والبهتان.
Da yanke. Me kace? Ai sai a bari.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا.
Ya ce ku da kuka ba da gaskiya kar ku shiga gidaddaji ba gidanku ba.
لما ذكر الله أحكام العفاف.
Lokacin da Allah ya halicci ya ambaci.
نعم، أحكام العفاف.
Hukuncin kamewa.
Wa kana min jumlatil afafi adamu dukhul manazil al-ghairi.
Yana daga cikin kamewa kar ku shiga gidajen mutane dan kun san masu gidan bassa nan ko kuma bassuna nan.
Illa bi izni ahliha.
Sai kun yi sallama 'yan gidan sun ce ku shigo.
Na'am, zakara al-istizana aqiba zalika.
Eh?
Zakara al-istizana aqiba zalika.
Sai aka ambaci neman izini bayan wannan.
Wa sababu nuzuriha.
Dalilin sabkal ayat.
Anna imra'atan min al-ansari qalat.
Wata mace daga cikin 'yan Madina ta ce, Ya manzan Allah.
Ya Rasulullahi. Inni akunu fi baiti ala halin la uhibbu an yarani alaiha ahadun.
Ta ce ina zama a cikin gida wani hali wanda ban da so kowa ya ganni.
La walidun wala waladin.
Ko ma'aihi ko ɗa.
Na'am, fa ya'ti al-abu fa yadkhulu alayya.
Ta ce sai uba ya shigo ya ganni.
Wa innahu la yazal yadkhulu alayya ar-rajulu min ahli.
Ta ce bai gushe ba mutum daga 'yan gidanmu yana shigowa.
Wa ana ala tilka al-hala.
Ina cikin wannan halin da ban da so a ganni.
Fa nazalat.
Sai aya ta sabko.
Na'am, fa yaqulu al-wahidu assalamu alaikum.
Sai ɗaya ya ce assalamu alaikum a adkhulu, na shigo.
Ashara bizalika ila anna salama muqaddamun ala al-istizan.
Ya yi nuni da wannan ita sallama ita ce abin gabatarwa.
Wa huwa al-qawlu al-aksar.
Shine magana wadda take ta malamai mafi yawa.
Na'am, wa ulhiqa tafsilu.
An haɗa haɗawar.
Fa in waqa basruhu ala ahadin fil baiti.
Idan mutum ya leƙa ya ga wani a cikin gida.
Qadima salama.
Ya gabatar da sallama.
Wa illa.
In babu kowa.
Qadima al-istizana.
Sai ya ce sai ya nemi uzuni.
Summa yusallim.
Kannan ya ce assalamu alaikum.
Wa yakunu kullu, na'am, wa yakunu kullum min salami.
Yana zamantowa kowanne daga sallamar.
Wal istizanu salasu marratin.
Da neman uzunin sai ka yi sallama uku.
Yafsulu baina kulli marratayn bi sukutin yasirin.
Ya rabe tsakanin kowace sallama da ɗan kawaici kaɗan.
Al-awwalu i'lamu.
Na farko sanarwa.
Wasani littahayu'i.
Na biyu kuma saboda su shirya.
Wasalisu istizanu fi, na'am, fi dukhuli aw
Sallama ta uku kuma neman uzuni a shiga ko a koma.
Wa iza atal baba.
Idan mutum ya zo ƙofar mutane.
La yaqbiluhu min tilqa'i wajhihi.
Kal ya sa gaban shi riƙa kallon cikin gidan.
Bal yuji'u min jihati rukunihi al-aymani aw al-aysar.
Ya koma sasannin ƙyaure na dama ko hagun kale ga cikin gida.
Wa iza talaba minhu ta'ayina.
In ya nemi abin a ayyana mishi.
Falyu'ayyinu nafsahu bi sifati mutamayyiz.
An aka ce wane ne, ya ce ni ne wane mai kaza ko mai sai da kaza ko nagari kaza ko dan wane ko wane ya aiko ni.
Na'am, wala yaktafi bi qawlihi ana masala.
Kal a ce wane ne, ya ce ni ne.
Lima ruwiya.
Dan abin da aka ruwaito.
An Jabir bin Abdullahi.
Ga Jabir dan Abdullahi.
Annahu qala.
Shi ya ce.
Ista'azantu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fa qala.
Ya ce na nemi izini gurin annabi sai ya ce.
Man haza?
Wane ne wannan?
Fa qultu ana.
Sai na cewa annabi ni ne.
Fa qala nabi sallallahu alaihi wa sallama ana.
Annabi ya ce ni ma ni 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 ne.
Ka annahu karraha zalika li adami ifadati.
Ya ce dan annabi ya ki wannan magana ba ta da amfani.
Na'am.
Sai ka ce ni ne wane mai sai da kaza.
Gaskiya ne.
Abin da 'yan gidan suka san kana.
Na'am.
Yau kalka huɗu kuma abin da ba su sani ba hallau a yi gaba.
Na'am, fal wajibu.
Wajibi.
An ya fa'ala shahasu kama fa'ala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
Kowane mutum yayi yadda Sayyidina Umar yayi, Allah ya yarda da shi.
Hina arada dukhula ala nabi sallallahu
Lokacin da ya yi niyyar ya shiga gurin annabi.
Wa huwa fi mashrabatin.
Annabi yana gurin shan abinci.
Na'am, fa qala assalamu alayka ya rasul.
Annabi yana cin abinci sai cewa assalamu alaikum ya Rasulallah.
Assalamu alaikum a yadkhulu Umar?
Ya ce shin Umar ya shigo?
Na'am, alhamdulillah.
Eh, to ka gani an san shi ne tunda da ɗiye shi a gida da ya ce a yadda kulu Umar, ɗiye shi matar annabi ce. To a ba annabi salati. A yi kursiyu da laƙar ja akwai da li'ila ga masu barar addu'a maza da mata. A cika da fatiha, a riƙa zawa da wuri don mu rarrage, a riƙa zawa da wuri ko ma ƙare. A yi alhamdu guda guda. Allah ba mu ruwa mai albarka, Allah ba mu zama lahiya da haɗin kai, Allah ba mu damana mai albarka. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wasu 'yan kasuwa suna barar addu'a bisa kasuwarsu, Allah ya taimaka mu. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wata tsohuwa tana barar addu'a. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wata mace ta ba dala 100 tana barar addu'a. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wata tsohuwa ta rasu ana barar addu'a.
Yara mai ta ba da sadaka tana bara.
To wata mai tuwo tana barar addu'a. Alhamdulillah. Wani ya ba da sadakar Qur'ani yana barar addu'a. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wata yarinya ta rasu, Allah mata gafara. Ha? Ha? To riƙe. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wata mace tana barar addu'a. Daga Daura. Yau gaishe. Ashiru mai sai da magani iya barar addu'a. Masu aikin gidan radiyo suna barar addu'a. Masu biyan kuɗi ana sa a karatun suna barar addu'a.
Alhaji Mutari yana bar addu'a kowa da kowa. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, Allah ya raba mu da ciwo, ya ba mu lahiya, ya raba mu da talauci. A ba su su raba, ba su ya yawa yaran wannan. A yi alhamdu guda guda. Fatiha. Salamu alaikum. Alhamdulillah.